Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku zauren VOA, shirin da Madina Dauda ke hadawa daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma rayuwar birni. Shirin da ke haska fitila kan yadda talakawa ke rayuwa a birane, amma kafin nan ga halin da duniya ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Akalla Falastinawa 200 aka kashe tun bayan da wa'adin matsayin da aka cimma ta dakatar da buɗe wuta ya ƙare a ranar Juma'a. Lamarin da ya kai adadin mutanen da suka mutu a Gaza tun bayan harin 7 ga watan Oktoba zuwa mutum 15,200, a cewar ma'aikatar lafiya a yankin na Gaza, wacce ta ƙara da cewa kashi 70 cikin 100 na wannan adadi yara ne ƙanana da mata. Falastinawa kusan miliyan 2, wato kusan ɗaukacin adadin al'ummar ta Gaza, na cunkushe ne a wani rabin yankin kudancin Gazan yayin da suke gab da ƙure malejin inda za su gudu don tsira da rayukansu. A ranar Asabar, Isra'ila ta ci gaba da kai hari a wasu yankunan kudancin Gaza tare da ba da umarni ga fararen hula da su fice daga unguwannin da ta shata a matsayin waɗanda za ta kai hari. Dakarun Isra'ila sun wallafa wata taswira a shafin yanar gizo inda suka kasafta yankin na Gaza zuwa ɗaruruwan sassa, suka kuma umarci mazauna yankunan da su gane inda suke zaune gabanin wani gargaɗin kwashe mutanen da ake jira. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta faɗa a ranar Asabar cewa Falasɗinawan da ake kashewa a Gaza sun yi yawa. Tana mai kira ga Isra'ila da ta ɗauki matakin kare su. Harris ta yi wannan kira ne yayin da take gabatar da matsayin Amurka kan makomar yankin na Gaza idan an kawo ƙarshen wannan rikici. Babu dai tabbacin ko Isra'ilan za ta saurari roƙon da Amurka ke yi na kare fararen hula daga hare-harenta yayin da ta ƙudura niyyar kawar da ɗaukacin mayaƙan Hamas. 'Yan sanda da hukumomi a ƙasar Zambia sun ce wasu masu haƙar ma'adinai bakwai sun mutu, sannan ana neman wasu sama da 20 waɗanda su ma ke fargabar sun riga sun mutu bayan wani ruwan sama mai ƙarfi da aka yi wanda ya haifar da zaizayar ƙasa da ta binne su a wani rami da suke haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan sanda sun ce har yanzu ba a kammala zakulo gawarwakinsu ba daga ƙarƙashin lakar da ta rufe su bayan zaizayar ƙasar da ta auku a ranar Alhamis a wani wajen haƙar ma'adinai da ke birnin Chingola. Cikin wata sanarwa da suka fitar a ranar Asabar, 'yan sandan sun ce ana fargabar kusan dukkan mutanen da lamarin ya ritsa da su sun mutu. Sai dai ba su tabbatar da adadin mutanen da haɗarin ya fada a kansu ba. Amma kwamishinan gundumar Chingola, Rafael Chimufi, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa adadin mutanen ya kai 36. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.5 ta afka wa yankin Mindanao a kudancin Philippines da yammacin ranar Asabar, lamarin da ya sa aka kaddamar da ayyukan kwashe mutane a yankin da kuma kudu maso yammacin Japan saboda gargaɗi da aka yi na yiwuwar aukuwar bala'in guguwar tsunami. Hukumar da ke kula da al'amuran da suka shafi girgizar ƙasa a Philippines ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar burbushin girgizar ƙasa ya kuma tasowa. Hukumar da ke sa ido kan yiwuwar aukuwar tsunami ta ce mai yiwuwa a samu tashin igiyar ruwa har zuwa takin mita 3 a wasu gaɓoɓin tekun ƙasar ta Philippines. Gidan yada labaran ƙasar Japan na NHK ya ce ana fargabar igiyar guguwar tsunamin za ta isa yankin kudu maso yammacin ƙasar a yau Lahadi. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Burkina Faso sun ce wasu da ba a san ko suwaye ba sun yi garkuwa da wani abokin aikinsu. Lamarin da suka kwatanta a matsayin yunkuri na baya-bayan nan da gwamnatin sojan ƙasar ke yi na rufe bakin masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama a ƙasar. A cewar wata ƙungiya da ya kafa, wasu mutane ne suka kama Dawuda Diallo a ranar Juma'a a babban birnin ƙasar, wanda ya taɓa lashe lambar yabo kan ayyukan kare haƙƙin bil'adama a shekarar 2022. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce kama Diallo da aka yi bai rasa nasaba da dokar da aka samar ta tilasta wa mutane shiga aikin soji domin yaƙi da masu ikirarin jihadi. Masu fafutuka sun ce ana amfani da sabon dokar wajen musgunawa 'yan adawa a ƙasar ta Burkina Faso.
Labaran duniya.
Kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba.
Muna muku maraba da shigowa zauren VOA. Har yanzu muna ƙasar Ghana, inda ake ci gaba da tattaunawa da manyan baƙi irin su Sarkin Masa'ud Habib Sayid da wakilin gwamnati Honorable Bello Abdallah Banda da matasa da dattawan zango na ƙasar Ghana, inda suke tattaunawa kan wane ne za a iya cewa shine ɗan ƙasa, sannan wane yanki na dokar ƙasa ne ya ba da damar zama ɗan ƙasa, da kuma hanyoyin da za a bi a samu kati ko fasfo ɗin zama ɗan ƙasa. A yi sauraro lafiya.
Passport ya mutu, ta yi ta expire, ta san nan gade tun da nan gida ne, it's going to be much more easier ma ya fi daga Belgium. Ta je passport ƙarshe, from passport office, immigration office ta je. Excuse me, da umar ta baturiya ne, babanta yayana ne, bakin mutum ne, African. Yanzu an kai ta immigration, ta kira ni, ranta ya ba, tana kuka. Na ce ta sa kan speaker. She wani officer wai yeah, ba su so su magana. Ce su yi magana yana wai ina hanya zuwa amma dan zo immigration. Sai ce, "Yeah, what do you have to say?" Ya ce an wa ga sai ya ce mana ka yi wa a great grandfather Mamman Timbuktu, amma ya ce kawo shi ba ya mai su aka sa kasan kauye a nusu. Sai ita kuma an sai ta daga Belgium. And ita kuma nan muna year of return, muna encourage wanda they don't have any connection whatsoever to Ghana. Muna assume, muna presume kamar wasu kakanni su. To this is the case wanda ga kakanta, ga babanta, ga wannan ya ce babanta, wannan ya ce, wannan ya ce babanta, dukkan su they are quite sure su ne su gwada address cikin Ghana. And you are discriminating against. So I want us to look at ba ta side on the governmental aspect kuma kamar productivity mu as citizens of Ghana, both home and abroad, with these ashes na muna cut off potentials mu. Don muna cewa muna son experts su zo. She is a lawyer, qualified lawyer, ta aiki da UN in Switzerland. These are the kind of people we need here, but duba treatment in da gabata. It's going to be a traumatic experience to her, and she's going to discuss it on diaspora forums. So abin da muke nan ina gani am da sa na doki wannan angle saboda mun yi batun local abin ya, but I want us to see the economic aspect, the future development aspect, and potentials as a nation, as a developing nation. Mu kuma one hand muna stretch, muna kira mutane mu. On the other hand, and secondly, ina da question mai san da ko to where ne ka ina saman dan wana waziri ya yi batun nan. If I'm not wrong, mun achieve independence as a nation on the 5th March, and I presume come on the 5th March 1957, we were all British subjects. Anybody, Ashanti, Kwahu, that we were all British subjects. So now what gives one tribe the audacity to choose who then is a citizen? Because we all became Ghanaian citizens on the 6th of March with the declaration. Kokoma later, I think we did Republic Day and so on and so forth. I'm not a lawyer, but that is a question I need answer. On the 5th, I'm certain, I'm 100% sure, on the 5th, we were all British subjects. We were stateless. We were British, simply British subjects. So how do we transition from British subjects to all of us being in this territory? And kuma mun samu independence, and kuma first constitution ya ce kowa da ke within this territory is a citizen. Mu dai mu bai batun hundreds of years ma, just this 57 nan.
Sarakuna manya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko ina gani as bakake ko kuma as Ghanaians yana min mun rauni game da kan da muka ajiye tarihi, saboda matsalan gada muka samu ya fito da colonialist ne da kansu, kan da suka identify waɗanda suka shigo garin ga as baki, suna kira mu either settlers ko aliens, sai suka kira waɗanda suke garin ga as natives. Daga wurin da muka sake muka samu gari Ghana, ina aka ajiye maganan natives da maganan aliens ko kuma settlers? A wani lokaci na samu tarihi cewa because wani kaman Kwame Nkrumah san mun samu issue hakan ga ya so ya kebe muna region wani wuri ta Brong Ahafo Region ya zama muna inda da mu kira gari. Lawyer na nan, ban sani ba ko yana da wannan fact ajiye. Amma I think one of the issues is that an bambanta tsakanin mu da muka zo 400 500 years ago to an ɗauki waɗanda suke garin ga maybe more than 700 800 years, aka zama da su wato indigenous, su suka zama, suka transition suka zama Ghanaians.
That issue is aside, mu yi magana on it on one side. The other magana da nake neman yi shine zango ya zama kaman cosmopolitan. Kowa in ya tashi zango yake shigowa. Muna samun baki gaskiya aside mu Hausa Fulanawa da kakanninmu suka zo nan shekara 200 ko 150. Akwai yau gobe baki da muke samu daga Niger, daga Mali, daga Nigeria da suke shigowa cikin zango kuma su zo su nemi passport daga passport office. Gaskiya su kuma suna kawo muna a lot of problems, saboda in aka samu matsala da wayannan mutane sai ya bari su wayannan wanda ma'aikata irin wurare hakan ga su kuma su samu suna ba mu wannan pressure. Da other thing kuma ne matsalolinmu daga zango, aside sarakai, ya kamata mu jawo ulama, saboda sarakai na samun interaction ko kuma hulɗa da citizens maybe ran sallah ko kuma in wani an kai wani function, amma malamai na samun interaction da 'yan zango ko kuma musulmai at least once every week daga Juma'a. Ana batun Ghana card. So nawa muka ji ulama sun ɗauki mic su yi magana cewa ya kai wani lokaci in ba ka da Ghana card ba a recognizing ka as ɗan Ghana. Mun yi rauni kan tarihi, amma ya kai wani lokaci shi wannan da ke muna wanda ke ba mu wannan problem bai iya tambaye ka waɗansu maganganu in kana da Ghana card. Saboda shi daga nan nake kira sarakai, malumma, in aka samu pulpit a yi nasiha cewa kowa one in aka tambaye ka garinka ka kira garinka, saboda mutane da yawa da suke passport office ba Accra suka fito ba. 2000 mu da yawansu suka shigo nan, mu muke nan for how many years? In aka ce da ka je kaga kaman ka samu problem ba kai kai magana, nemi mutane biyu su je su zama witness cewa eh, na san wane gida nan ya fito, dan Ghana ne. In ba kai kai magana, saboda ni wata ni saboda na san history na ban samun matsala, maybe kai, maybe Sardauna, maybe ba mu samun matsala, amma da an tambaye ka magana kaka ce ka fito Kano, kaka ce ka fito Nyamai, kaka ce ka fito Mali, daga nan Albarka ko Sabon Zango ko Zongolin ko Nima ka fito, kuma kana da right as a Zongo indigene, wurin ne hometown ka. In kai kaɗai ba ka je, normally suna prey on in kai kaɗai ne, ka je da mutane biyu da suka san ka. Da arafin kuma ne, saboda Allah bakinmu 'yan wayenmu da suke fitowa arewa su shigo, kanmu yadda mu nemi musu Ghana card da Ghana passport. Salamu alaikum.
Mai martaba da manyan sarakai mu, sunana Sarkin Mas'ud Habib Sa'id, ni ne sarkin Burra Songhai da ke Okaikwei Central baki ɗaya. Saboda ƙarancin lokaci, inda mai batun experience dai ina gan yau ba mu tashiwa. Amma ni questions nake da shi biyu. Farko na tambayi lawyer, citizenship me ke qualify ka zama Ghanaian? Don lokacin da muke school an gwagwada muna categories da kai ka zama da shi Ghanaian. Ina so ya ƙarfafa muna wurin nan. Na biyu, shin Ghana muna da first class citizen, second class citizen, third class citizen? Da wanga abu duka muna experience.
Ghana, I think basically there are two or three. One, the Citizenship Act of 2000, Act 591, and then the Chapter 3 of the Constitution, as well as other case laws that have been decided by the Supreme Court of Ghana, come on, the cases of Bilson and Rawlings, Olympio and Commissioner for Interior. These are the laws in the Kiabinga. Amma in ka duba a sunan shi Citizenship Act na, kan kama aka ce to qualify as a Ghanaian, you can be a Ghanaian either by birth or by marriage or by naturalization or by descent or by founding. By birth ne kaman kan da dan wani ya faɗi kaman wanda da aka haife su prior independence. Kan kaman ka duba section 3 of the Citizenship Act na an mention kaman wanda aka haife su before independence. Ka ko, and then they were born before independence, and then section 4 of the Citizenship Act na an faɗi maka kaman inda a sunan shi aka samu yaro da an tsince shi below the age of 7 years, he is presumed to be a Ghanaian by birth until proven otherwise. So that is the law that I know. And Sarki kuma ya tambaya wai are there different classes of citizens in Ghana? In ka duba Article 17 of the Constitution, it is very clear. Come on, there shall be no discrimination. We are equality before the law, and there shouldn't be any discrimination based on religion, gender, or anything whatsoever. So clearly, there are no classes of citizens. We are all equal Before the law. So basically, I think those are the questions that I think I want to address. The other questions, I think they will be addressed by my senior. So finally, abin da zan mutane ne, it appears kamar everybody is elected here. Everybody can read and understand very well. So I will encourage everyone to get the Citizenship Act 591. It is not any big document. Everybody can carry it. So you can read about citizenship and you can actually understand what it entails. And then also we get the Constitution, we read chapter 3 of it. It will help a lot. Praise God. That's it. Thank you.
Amma da nike nawa jawabin na ce ba policyn gwamnati ba ne, amma officers da ke wuri suke frustrate mutum. Shi yasa in ba kai kamar you are very strong ba, kamar kan da Sarkin Kwashi mai nuna ya yi ya face, kamar kan da yanku ta ya ta face. Ka gane, a ko yaushe an cika da irin wannan burga. Ka fahimta? Wajibi ne ka tsaya inda an yi magana cewa a place of birth, inda aka gwada ma, inda aka haife ka, inda ka fito kenan. Kuma ka yi yare ma wanda suke cewa they are indigenes. I think it will help you. Ka kiyaye cewa kaman ka fito north, ka kiyaye cewa sunanka Abdullahi Kano ko Abdullahi Katsina. Wannan kuma yana kawo mana matsala.
Yanzu abin magana ya komo wurin Honorable, wanda shi ne ke hurɗa tsakanin mu 'yan zango da shugaban ƙasa. Duk ƙorafe-ƙorafen da muka gabatar gaban shi, za mu ji abin da zai ce. Me matsayin gwamnati akan wannan? Sa'an nan in hakan ya zo ya cika da mutum, menene matakin da ya kamata ya ɗauka?
Sarakunanmu, malumanmu da yanwa maza da mata, ina murna yau da haduwa na da ku sosai, don wanga matsala ba ku je da shi ko ina ba, a ofis na kuka kawo don mu tattauna, mu samu haɗin kai, mu san matakin da ya kamata mu ɗauki don mu yi mu samu mafita akan wanga matsala. Ba wani matsala ba ne, kan da mai martaba ya fada, ba policyn gwamnati ba ne. Wayansu ne watakila ba su fahimci mene wane ne dan Ghana ba, shi sa abinda muke ganin nan yake faruwa. Dan Ghana koko zama dan kasa bai dogara kan kabila ba, na bai dogara kan kala ba, sam ba ta dogara lugga da kake gayawa ba, koko ba ta dogara wurin da ka fito ba, amma zaman dan Ghana ta dogara kan doka, kan da brother na ya fada, Citizenship Act na 2000 da na Constitution 1992 su ne dokokin da yake nunawa wane ne dan Ghana. Don shi in kai Bahaushe ne, akwai Hausawan Ghana, akwai Hausawa na Nigeria da na Niger, akwai Wangarawa na Ghana, akwai Wangarawa na Mali da na Ivory Coast, akwai Musawa na Ghana, akwai Musawa na Burkina Faso. Shine dan Ghana ba mu da bambanci, ke dan Ghana ne fiye da wanga. In kai dan Ghana ne, kai dan Ghana ne. Wane ne dan Ghana? Dan Ghana shine wanda an ka haife shi nan ko kasan waje, guda daga cikin iyayensa dan Ghana ne ko kakanninsa dan Ghana ne. Ya iya ya zama kamar wani ba'arne, an san kamar arna nan suka fito, amma akan doka ba dan Ghana ba ne. Ya iya zama kamar Bamoshe dan Ghana ne, don in ka duba cikin dokanmu na Ghana, yana cancanta a kira shi citizen of Ghana. Wani hanya ne, kamar kan da na fada, guda kenan, hanyar nan guda kenan. Ya yi magana batun naturalization. Naturalization, misali, wani ya fito daga ƙasar waje, bature ya zo nan ya yi zama a cikin Hassan ga she Ghana Sai mai daɗi ce kamar ni na son in zama dan Ghana. Akwai wani process da dokanmu ke nunawa, wannan process na mai shi zai bi at the end of the day a zama da shi dan Ghana. Don shi ka gan colour shi bature ne, amma dan Ghana ne.
To da wa'annan bayanai na Honorable Bello Abdallah Banda za mu dakata a yau. Idan Allah ya kai mu makon gobe za mu ci gaba. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da abokin aiki na Ridwan Muktar Abbas. Sai kuma Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Sunana Madina Dauda. Mu huta lafiya.
To a gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, a kullum za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
In ka gama bugawa kamar haka misali. Sunana Sa'idu Yahaya, ni asalin Bakatsine ne, an haife ni a jihar Katsina. Saboda haka dalili na rayuwa ya sa na zo makaranta irin tamu ta addini Kano. Daga nan Allah ya zaunar da ni Kano, ne aure, na ci gaba da rayuwa, kuma a cikin rayuwa haka Allah azurta da sana'a ta hula. Bayan ina wannan sana'an shine kuma cikinta Allah maɗaukakin sarki ya kaddara zuwa na Ghana bisa wasu dalilai. Dalilin shine gaskiya na zo Ghana ne da niyyar in sai da hula kawai in koma. Bayan haka sai 'yan uwa da abokan arziki da muke tare da su ta dalilin wannan sana'a suka bani shawara, wannan sana'ar kace, kuma da ta zama sana'ar ka, gaskiyar a nan Ghana akwai karamcin masu wannan sana'a, babu masu yi, ana da buƙata. Suka bani shawara iya ƙoƙarinsu cewa ya kamata in tsaya yi wannan sana'a. Bayan shawarwari sun gabata kuma na roƙi Allah maɗaukakin sarki in akwai alkhairi ciki Allah ya tabbatar in yi. Sai Allah ya sa hakan ya rinjaye ya tabbata, na zauna na fara wankin hula. Akwai ɗan uwa wanda muke aiki kusan tare da shi, Kabiru Masta a Sabon Zango, gidan Sarkin Fawa Sa'idu. Daga nan ne kasancewar mutum biyu bai kamata su zama waje ɗaya ba, sai na tashi na komo a Babu. Da na samu ababun nan sai ainihin na ci gaba da sana'a a nan. Daga zuwa na yau muna shekara 7 da wani 'yan abubuwa. To, a cikin tahowar da zuwan ba a rasa ƙalubale. Ƙalubale na farko shine a matsayina na wanda ban taɓa tafiya doguwa ba kamar zuwa Ghana, wajen tafiyan nan na fuskanci ƙalubale kala-kala. Wa'anda muka fuskanta shine na farko dai kowane lokaci za ka yi harkoki na rayuwa, kuɗi suna taka rawa. Na kwaso 'yan kayana na saidawa gwargwado na taho da su, kuma muka samu doguwa hanya, wato kuɗaɗen da muka ci zuwa wajen da wahalhalun hanyar tsarin namu na Afirka yadda yake kowa ya sani, shi ya bari aka ɗan sha wahalhalu. Alhamdulillahi har muka zo lafiya. To, ita sana'ar hula kamar yadda kowa ya sani sana'a ce wadda ta shafi Bahaushe. Ko da muka zo Ghana dama mu mun zo cikin Hausawa ne muke yin ainihin ita sana'a. Da muke yin sana'ar tare da Hausa 'yan uwanmu, an mun samu da yawa cikin mazauna Ghana masu sa hula ma wani bai san ma ana wanke hula ba. Sai daga zuwan mu da ci gaba da mu'amalan mu ya faru, mutane da yawa suka sani kuma aka ci gaba. Kasancewa ta a Ghana a ɓangaren hukumomi na Ghana ba ni da wani babban matsala da yake damuna a cikin harkar hukuma a nan cikin ƙasa. Babban matsala shine dai lokaci in yayi a zo a karɓi kuɗi na wurin da nake zama na harajin ƙasa. Shine kaɗai abin da zan iya cewa ya dame ni. Sai maganan masu tsafta sukan zo su ce ku gyara kaza, ku gyara kaza, muna yi iya gwargwado. So ɗaya mun taɓa samun matsala da wata ƙwaya ɗaya cikin masu ainihin kulawa da tsaftar gari. Muna zubar da ruwa a gota in mun wanke hula. Sai ta ce ruwan da muke zubawa ɗin nan yana da dauɗa. Sai muka ce mata ai mu abin da muke yi ma taimaka ma tsafta ne, don ruwa shi yake wanke dauɗa. Wato kamar ta zo da wani ɗan matsala a ranta. To da muka fahimtar da ita, da dai ta ɗauki zafi, sai ta gano Abin da muka faɗa gaskiya ne, amma ta riga ta yi zahi, ba ta so ta sauka. Sai ta ce to yanzu muna so mu nuna mata bata san aikin ta ba ne ko menene. Muka dai dan dai tattaunawa na maganganu tsakaninmu da ita. In ban da shi dai a harkar hukuma a cikin garin Ghana, ni ban da wata matsala. Dan hukumomi so da yawa kana haɗuwa da su ne yayin da kake yawo ko kake wani abu da ya shafi hanyoyi. An fi haɗuwa da su na ni ko zaune nake wuri ɗaya. Kuma so da yawa ma'aikata da jami'ai muna ma'amala da su da yawa, wasu su gabatar da kansu, wasu kuma ba sa ma gabatar da kansu, sai daga ba mu gane ai wannan wane kenan. Da manyan malamai da masu sarauta da yawa muna ma'amala da su. Alhamdulillah, ba da matsala. Babban matsala ta shine in mun taho kafin mu zo garin nan, gaskiya kwastan na ganan ga suna ɗan takura mana da yawa, kuma mu kayan da muke kawowa duk abin da ya shafi sutura ne kawai. Nasarori kuma wanda na samu, to alhamdulillahi, kasancewa ta mai hudda da jama'a ya sa jama'a sun sanni, na samu alfarma da fahimtar juna da yawa. Duk inda na shiga ana haba-haba da ni. Iyalai na duka suna Najeriya, ina da mata biyu da 'ya'ya 11. To na yi ƙoƙari da in kawo matata ɗaya nan, har na yi ƙoƙarin gyaggyara wuri, musamman na yi iya ƙoƙari na kai wani lamari mai nisa. To daga baya kuma sai shawara ya sake. Gaskiya duka iyalai na suna Najeriya, ba sa nan. Kuma akalla dai duk cikin wata 3 ina zuwa Najeriya in dawo Ghana.
Mazan Allah magani, annabin Allah na magani, talakawa ma na magani, kaga don tilar makula da su. Tun da jirgin birnin Yamani, shi jirgin birnin Ingila, to ja kaɗa da Italiya in yi ɗan kaya kajiya. Bakin wallai dangana motocin talakawa suna tsaye tun da kayan su ne ke saya yau idan talaka ba sai kaga kayan sai ya rufe a nan. Ka ga cikin Lagos kuma ga Batishin, ga Lainashin, ga Labintin Zabadin an kafa, haka ke calaran duk sun kafa, dubi babban kantikin suwai, dudan talakawa an kai mutukan talakawa sai du waɗannan dolarin rufe. Jirgin sama mai rigugin tsiyaka ga shi ma ba zai tashi ba to idan talaka ba ya shiga. Shin jirgin ƙasa kajiya dan talakawa an kai dama su ne ke shiga, sannan zai dawo da su, sannan su ne za ya kai, sannan zai dawo da su, mutuƙar talaka ba a shiga kaga jirgin ba zai tashi ba. Talakawa zan muku gargaɗi gwamnatin wani in ba na ku ba ai yana da wuya ta kula da ku. Wannan mota ce kasa in ba hanya za ka yi. Don haka gwamnati ta tuna ta yi kwalta ma keke a ƙauye da cikin birni gari motocin talakawa don su hau. Mutukar in ba kan lafiya, je ka ka sha'o magani, Allah na ma magani, kaga gwamnati na ma magani. Talakawa shi in kun tuna. Gwamnati ta yi mana ƙoƙari ga makarantu ta gina, sannan ta yi middle school, sannan ta yi college school, ga university ta mana shauran makarantun nan ƙasar da 'ya'yan talakawa an kai watan watan in kuntuna domin su za su riƙe ƙasa domin su ne manyan gaba. Dubban jama'a sun tabbata. Majalisar Ɗinkin Duniya muna da wakili a can kuma Paris ga ambassador, America akwai ambassador, a Rasha akwai ambassador, Italiya ga ambassador, Mexico akwai ambassador, Holland akwai ambassador, German ga ambassador aikin talakawa sun fita idan su kulla zumunci mu da su. Mexico akwai ambassador, Holland akwai ambassador, German ga ambassador aikin talakawa sun fita idan su kulla zumunci mu da su. Talakawa shi in kun tuna, gwamnati na mana ƙoƙari in dare yayi dai in kun tuna, muna bacci a cikin gida ana mana gadi dogari.
Talakawa na yi kira guji in hanyar masu lalace, a kira wannan ƙauyen ya zo, a kira wannan ƙauyen ya zo.
To madalla, da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku ni lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.